Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu sauraro da masu kallonmu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin darasinmu na huɗu a littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin tinƙahon talikai, littafin shehin malami Fathallah Gulen. A darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan muƙaddiman da marubucin littafin ya yi, wato darasinmu na uku. Mun karkare bayani akan dalilai da kuma hanyoyi da marubucin zai bi domin kawo mana irin abubuwan da suka shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A darasinmu na farko da muke bayanin abin da littafin ya ƙunsa, bayan muƙaddima akwai shimfiɗa da shehi ya yi. Shimfiɗan nan ya kira sa da ci suna Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin da aka aiko domin ya zamo rahama ga talikai. A ciki ya yi bayani ne akan abubuwan da suka shafi dalilai da hujjoji da suke nuna annabci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga yau za mu fara daga wannan shimfiɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace mu gabatar da abin da shine zai zama mai fa'ida ga al'umma baki ɗaya. Babu shakka, kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama duniya tana cike ne da duhu mai tsanani, amma duhu ne wanda tsananinsa yana nuna alama ne na cewa alfijir ya kusa ketowa. Duhu ne da yake ɗauke da albishir na cewa annabi sabo na nan na zuwa. Idan dai har duniya ta lalace ta kai irin wannan taɓarɓarewa, to alama ne da ke nuna cewa haske da nasara da samun mafita suna gab da bayyana. Da haka wannan wato albishir ɗin ya shiga zuwa mafi yawan kunnuwa da zukata. Da yawa mutane ma sun fara magana akan annabin da za a aiko a wannan zamani. Suna gaya ma junansu suna cewa lallai ya kamata da ya bayyana to mu yi gaggawan zuwa gare shi, mu je mu yi imani da shi ko mu taimaka mashi. Dukan zukata a wancan lokacin kusan haka suke. Duka kowa yana fatan ina ma zai samu nasara, ina ma zai zamana ya haɗu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kawai ake tunanin cewa zai samar da mafita ga wannan duniyar. Iyaye maza da mata duka kowa yana fatan a ce wannan annabi ya fito ne daga tsatsansa. Saboda haka ne ma da yawan mutane suka kira suka sanya wa 'ya'yansu suna Muhammad, saboda ya zo a cikin littattafai waɗanda suka gabata cewa lallai sunansa zai zama Muhammad ne ko Ahmad. Da haka mutane da yawa suna tururuwan sanya wa ɗansu wannan suna saboda suna fatan ya zama ɗansu ne. Sai dai fa shi wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ba da su sa suna ne kawai ba, dole ne ya fito daga cikin mafi tsarkin tsatso, tsatson da zai fara daga Annabi Ibrahim da Ismail alaihi salam, ya ƙare da Abdulmuttallabi zuwa Abdallah. Da haka zukata suna jiran wannan haske ne ta wannan hanyar.
Ma'ana tsarki irin na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, da tsarki irin na Abdul Muttalib da Sayyidina Abdullah, irin wannan tsatson ne ya kamata annabi zai zo ta ciki ta wannan hanya. Don haka duk wasu alamu da duk wasu abubuwan da suke faruwa na yau da kullum suna bishara ne akan cewa ya fa kusa zuwa. Wannan duhu da ake ciki ya kusa yayewa, alfijir ya kusa ketowa. Babu shakka ɗan adam ɗin a wancan lokacin baya ɗauke da wata ma'ana na rayuwa, rayuwarsa ba ta da ma'ana kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana rayuwa ne kawai saboda ya rayu. Dukkan ayyukan da ake yi a wancan lokacin, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari, yake cewa a cikin Suratun Nur: "Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsibuhu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an." Ma'ana waɗanda suka kafirce, ayyukan waɗanda suka kafirce kaman irin kawarweniya ɗin nan ne, ko abin da ake kira da fitsarin shaiɗan, wanda kake hangowa daga nesa ka zaci cewa wato ruwa ne, da ka je gurin sai kuma ka samu ba komai ba. Haka rayuwar mutane take a lokacin. Duk wani abu da ka hango shi da kima sai ya zama na kawai a kwakwalwanka ce hakan yake surantuwa, amma da ka je za ka samu wannan abin ba haka yake ba ne. Haka tunani da zukatan mutane gaba ɗaya duka suna nan a irin wannan tsarin. Dalilin haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cewa: "Aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyun yaghshahu mawjin min fawqihi mawjin min fawqihi sahab zulumatun ba'duha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha." Ma'ana yadda duniya take a wancan lokacin, kamar irin wannan tashbihi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani, yake ce kamar duhu ne mai yawa a cikin duhun kogi, a cikin duhun cikin kogi, ga duhun gari ga kuma duhun cikin kogi, sannan kuma a cikin kogi ɗin ga wani wato kumfan kogi ya rufe saman duhun, shi ma wani duhun yake, haka ma wani kumfan ma ya rufe wannan kumfan, sannan a sama ga giragizai nan su ma cike suke da duhu. Ba ka iya cewa duhu ne a saman duhu da saman duhu. Don haka idan ma mutum ya fito da hannunsa yana so ya ga haske, ya ga hannunsa, ba zai iya gani ba saboda duhun ya yi yawa. Haka ɗan adam ɗin wancan lokacin yake rayuwa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan yana nuna irin yadda zamanin ya lalace, ɗabi'u suka gurɓace, sifa na ɗan adam na fiɗira ma suka canza, suka koma wani abu daban. Babu shakka a zamanin ana kiran shi zamanin jahiliya, amma fa ba ana nufin cewa zamanin jahiliya saboda ba ilimi ba ne. Ai sun ƙware akan ilimi na abin da ya shafi ilimin ƙayafa, ilimin taurari, ilimin sanin dangi da sauransu, duk sun sani. Amma ba jahilci ne ake magana na irin rashin ilimi ba, ana magana jahilci ne mai wanda ke ɗauke da ma'anan kafirci. Jahilci ne wanda kishiya ne na imani da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yake cewa ba na son in ɓata lokacinmu, in lalata mana jawin da za mu rayu a ciki, wato jawin rayuwar Annabi, in kawo wasu abubuwa da suka faru na zamanin jahiliya wanda ɓata mana jawin za su yi ce. Amma dai duk da haka dole ne in kawo wasu alamu da suke nuna taɓarɓarewan wannan zamani da yake kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin zai yi nuni zuwa ga munanan ɗabi'u da al'adu waɗanda suka yi muni ƙwarai, wanda su ne suka kai ƙololuwansu kuma suka sa babu shakka dole wannan ya zamo lokaci ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo ya bayyana. Kuma idan muka fahimci irin halin da ake ciki ne, za mu san falalan wannan annabin sallallahu alaihi wasallama, za mu san ta yaya ne ya zama rahama ma ga talikai baki ɗaya. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin rahama ne. Za mu fahimci wannan rahaman ne idan mun duba mun ga irin yaya zamanin nasa yake, yaya mutane suka kasance a lokacin kafin ya zo. Lallai zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ni'ima ce babba a cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya matalikai. Falala ce mai girma da kyautatawansa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan nema Allah subhanahu wa ta'ala yake mana nuni zuwa gare shi a cikin surata Ali Imran. Allah yana cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Ma'ana, lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma muminai baiwa da kyauta mai gwaɓi lokacin da ya aiko masu da manzo daga cikinsu. Wannan manzon yana karanta musu ayoyin Allah Subhanahu wa ta'ala, yana kuma tsarkake zukatansu daga dukkan wani abu wanda zai kai zuwa ga shirka da rashin kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala, ya tarkace zukatansu daga dukkan wata mummunan ɗabi'a, ya sanya musu kyawawan ɗabi'u, sannan kuma ya karantar da su Alƙur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan kana so ka gane irin girma da darajar rahamar Allah da kyautatawansa zuwa ga mutane, to ka duba lokacin da ya aiko musu da manzo daga cikinsu. Wannan manzon yana jin abu kamar yadda suke ji, yana tunani kamar yadda suke tunani, kuma ya zama musu jagora mai shiryatarwa zuwa ga hanyar Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan suna son liman, wurin shi za su sa a gaba ya jagorance su. Idan suna son wanda zai musu huɗuba a mimbari, ya gaya musu abubuwan da suka kamata domin su aikata da abubuwan da suka kamata su nisanta domin su nisance su, to ka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za ka samu kaman shi ba. Idan kuma suna son sarki, jagora, shugaba, shi kuma ya jagorance su, ya kyautata dangantakan shi tare da wasu sarakuna, ya rubuta musu wasiƙu da abubuwan yarjejeniyoyi na mu'ahadat da sauransu, duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Idan kuma dalili ya kai dalili, maƙiya zaman lafiya sun zo suna so su tada ƙayan baya, to idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ga ƙarshen soja, ka ga mutumin da yake jagora kuma ƙwararre wanda yake ba a iya ja da shi, kuma tsare-tsaren shi duka na nasara ne sallallahu alaihi wasallam. Addinin Kiristanci akwai wani abu da suke imani da shi wanda kuskure ne ƙwarai. Suna ganin cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya sadaukar da Annabi Isa saboda ya fanshi zunubai na mutane da suka yi tun daga wancan lokacin har zuwa ƙarshen duniya. Su a gurin su, kamar yadda suke imani, Allah wai mu ba a gurinmu ba, ya sadaukar da ɗansa ne domin ya zama ya yafe ma duniya laifin da suka aikata. Shi yasa aka tsire shi a cewansu. Wannan duk kuskure ne, baya cikin aƙidanmu. Don haka da ta dalilin wannan tsire shin da suka ce an yi ne, shine aka yafe ma dukkan ɗan adam ɗin duniya zunubin da ya aikata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa ƙarshen duniya. Kuma wannan zunubi ɗin ya shiga cikin ɗan adam ne tun daga wancan lokacin har ya zuwa yanzu. So su a ganin su ɗan adam yana ɗauke da zunubi, kuma Allah ya yi wato sadaukar da ɗansa a cewansu wurin wato samun tsarki ga wannan ga rayuwar bil'adama. Wannan aƙida ce ta kuskure, amma idan muka dawo muka kalle ta ta wani guri, za mu iya ba ta wata ma'ana, amma a addininmu na Musulunci. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko fiyayyen halittansa ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi son shi a cikin dukkan halittu. Ya aiko shi ne domin ya zamo manzo zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya. Ya zamo aikinsa shine ya hana mutane aukawa zuwa ga halaka da cutarwa, ya fitar da su daga ɓata da karkata da girman kai, ya sanya su a cikin hanya mai kyau gudun kar su lalace, kar su ruɗe, ya ɗaukaka girmansu zuwa cikakken ɗan adam wanda yake ya san ma'anan zuwansa wannan duniya, ya kuma yi aiki saboda wannan ma'anan. Saboda haka ne shahararren mawaƙin nan Ibrahim Haƙƙi yake bayyana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a matsayin mutumin da ya zo domin ya gaya wa 'yan adam baki ɗaya wani zuci, wani wato taska da yake cikin zuciyansu, wato su san Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Da haka zuciya ita ce babban taska wacce take ɗauke da ma'anoni masu yawa. Idan dai har mun sani a cikin hadisi cewa sama da ƙasa gaba ɗaya ba su yalwaci Allah subhanahu wa ta'ala ba, in ban da zuciyan ɗan adam, to daga nan za mu san cewa babu wasu littattafai ko hankula ko tunani ko falsafa ko balaga ko fasaha ko azanci ko sammai ko ƙasa ko dukkan halittu da za su iya kiyaye Ubangiji subhanahu wa ta'ala in ba wannan zuciya wacce ta saurari Allah Ta kuma wato gabatar da abubuwa da ya kamata ba. Za ta gabatar da shi ne daidai da fahimtanta. Saboda haka zuciya tana da kunni wanda take tana da bayanin da kunnuwa ba sa iya ji ba, ko kuma ba su taɓa ji irin wannan bayanin ba. Haka babu wani balaga ko wani fasaha da ya kai irin wannan balagar da wato zuciya take da shi. Don haka ɗan adam dole ne ya aiki domin ya shiga cikin zuciyarsa, ya yi tafiya mai tsawo domin isa zuwa ga kyakkyawar manufa, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala sa dalilin haka ne ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare su. Babu shakka Allah ya aiko Annabi domin ya karanta wa ɗan adam a dukkan inda yake ayoyin Ubangiji, ya kuma bayyana musu mu'ujizozi, saboda su san cewa yaya suke a haƙiƙaninsu, ɗan adam ya yake a haƙiƙaninsa. Kuma ta hanyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ɗan adam zai tsarkaka daga dukkan wani ƙazanta na ɗabi'a, ya zamo tsarkakakke, wankakke, tsaftatacce. Da haka ne zai girmama matsayin duniya na jiki daidai gwargwadon yadda yake, da kuma matsayin zuciya da na ruhi. Daga haka sai ya zamana ya ɗaukaka a gaba ɗayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne domin ya karantar da mutane Alƙur'ani da sunnarsa. A cikin Alƙur'ani da kuma hasken sunna ɗan adam zai samu abin buƙatarsa. A ciki akwai bayani akan al'amuran da suka shafi lahira da kuma abubuwan da za su kai zuwa ga ina ne ɗan adam zai samu makomansa. A ciki akwai hanyoyin da ɗan adam zai kai zuwa ga samun kyakkyawar rayuwa ta har abada ta duniya da lahira, idan dai har ya bi wannan hanya ya kuma tsaya a kai ba tare da ya ƙetare ba. Babu shakka akwai ranaku na albarka, ranaku masu girma da daraja a gurinmu mu musulmai. Waɗansu ranakun ma an mayar da su a matsayin idi ne, kuma ranaku ne waɗanda musulmai suke gabatar da al'amuransu na yau da kullum. Za ka iya cewa a dukkan mako akwai ranar Juma'a da musulmai suke farin ciki kuma suke alfahari da kasancewansu a cikin wannan ranar na Juma'a. Wannan alfahari da suke yi, idan ka gwada shi za ka ga cewa wanda suke yi a ranar idin babban sallah, alfaharin ya wuce haka da jin daɗin da yake tattare da wannan rana mai daraja. Da haka a cikin wannan rana na idin babban sallah, musulmai suna tunawa da irin sadaukarwar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wurin miƙa ɗansa Annabi Ismail domin a yanka. Kuma suna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, suna roƙonsu akan ya ba su zukata mai tsarki ya kuma ƙanƙare masu zunubinsu. Don haka ne ma wasu suke zuwa wurin Ka'aba suna wato shafan Ka'aba da kuma labulen da aka rufe Ka'aba da shi saboda su samu albarka. Sannan kuma su tsaya a filin Arfa tare da zuciyarsu wacce take cike da son Allah da ƙasƙantar da zuciya zuwa gare shi, da ruhi irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin suna neman Allah ya gafarta musu. Haka ma a cikin waɗannan akwai ranakun idi ƙarama. Ma idi ƙarama na ƙaramar sallah rana ne mai albarka, yana ɗauke da ma'anoni domin yana bayyana farin ciki ne irin yadda musulmai yake yi na cewa ya yi kusa ƙwarai da ya samu yardan Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya gama azumi na wata ɗaya cur. Akwai kuma wani idin wanda yake zuwa idi ne na ɗan adam baki ɗaya a duk inda yake. Wannan idin shine ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sharrafa wannan duniyan, ya girmama ta, ya ɗaukaka ta, ranar da Allah ya kawo shi wannan duniya, ranar da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam. Shine ranar da hasken Annabi ya bazu tun daga wannan lokacin kuma bai taɓa bucewa ba. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haskaka ko'ina a cikin halittu. Wannan ranar daga shi ne hasken da ya bayyana a ciki ya ɓata duk wani duhu da ke wannan duniya da na zamanin jahiliya. Rana ne da haske ya game duniya baki ɗaya. Don haka shi ya sa wannan rana ta zamo mafi girman ranaku, mafi girma da darajan lokuta da ake da su. Rana ce mai albarka, rana ce da take nuna irin yadda ɗan adam da aljannu suka samu daraja da kuma ɗaukaka wadda tafi dacewa. Babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama wannan ranan da sauran ma ranaku waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya suka zama ranaku ne na farin ciki da idi. Amma samuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama babu shakka samuwa ce mai girma da daraja wanda muke buƙata Mu gabatar da rayuwarmu cikin abin da ya dace. Babu shakka duk zamanin da aka samu tangarɗan aƙidan tauhidi ya samu koma baya, to wannan zamani ne mai cike da duhu. Ba don komai saboda imani da Allah Subhanahu wa ta'ala shine ke haskaka sararin samaniya da ƙasa gaba ɗaya. Idan dai har zukata ba su yi aiki wurin nesantar da wannan wato duhun ba, to zukata ne za su yi baƙi ƙirin. Duk sanda zukata suka yi baƙin ƙirin kuwa, to za a samu waɗanda suke fama da wannan abin sun shiga cikin wani hali na tasku, sun rasa abubuwa da yawa na fitira na rayuwarsu ta yau da kullum. Don haka rayuwar ce za ta zama ta lalace, sai mutane su zamana suna rayuwa irin rayuwa ta wato na duhu, duhun kai da rashin fahimtar juna, saboda babu abin da ke bayyana ma ɗan adam a haƙiƙaninsa, domin babu haske da zai haskaka masa ya gane wannan abin. Don haka a cikin irin wannan zamani, in an samu irin wannan gurɓacewa na ƙa'idojin addini da kuma abubuwan ci gaba, an canza addinai gaba ɗaya wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da shi, babu abin da ya saura sai ‘yan ƙanƙanin mutane waɗanda su ne suke kan addini, kuma addinin ma da suka yi imani da shi babu haƙiƙaninsa, kawai da irin mutumin nan ne da waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu haske sun san dai cewa abin da suke yi ɗin nan ba addini ba ne, akwai addinin amma ina yake ba su san ina yake ba. Sun koma suna bautan Allah Subhanahu wa ta'ala, suna ambaton sufofinsa kyawawa, amma ba su san menene aikinsu ba, menene kuma ya kamata su gabatar a matsayinsu na bayi. A wannan lokacin mushrikai suna bauta ma gumaka, suna yin allolinsu su cika Ka'aba, suna kuma alfahari da wannan ibadan da suke yi, suna kuma samun wai sauƙi a cikin zukatansu idan sun yi haka. Waɗanda kuma suke da ilimi a ciki su suna cewa a su fa ba za su bauta ma gumaka ba, suna gumakan nan kawai sun sa su ne domin su zamo tsani tsakaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki. Alƙur'ani mai girma ya yi mana ishara zuwa ga abin da suke faɗi, suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ma'ana ba fa bauta ma waɗannan gumaka da kuke gani muke yi ba, a'a, muna bauta musu ne kawai saboda su samu su kusanta mu zuwa ga wani kusanci, zuwa ga wani daraja na gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka su ba gumakan suke bauta ma ba, kuma fa akwai masu bautan gumakan, amma su suna yi ne saboda su zamo tsani. Kuma wannan yana nuna cewa babu shakka yin bauta wani fiɗira ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar a cikin zuciyan ɗan adam, wanda a wannan lokaci na zamanin jahiliya an ha'inci wannan fiɗiran, an yi mummunan amfani da wannan fiɗiran a hanyar da bata dace ba. Amma in ba haka ba, ta yaya ɗan adam mai daraja da girma zai bauta ma dutse ko bishiya, ko kuma ya bauta ma turɓaya ko wata ko rana ko tauraro? Balma a cikinsu akwai waɗanda suka kai ƙasƙanci ya wuce haka, inda suke bauta ma nau'o'in abincin da suke yi. Mutum ya yi wata ya yi gunki ta alewa ko ta wani dabino ko wani abu na kayayyakin jin daɗi ko cikui, amma kuma yana bauta ma wannan abin. Amma da zarar yunwa ta ƙalubalance shi, sai ya karya wannan abin da ya kira a matsayin Ubangiji ya ci, wato idan ya ji yunwa. Alƙur'ani mai girma ya yi mana bayani ga irin yadda wato wannan tunani nasu ya lalace kuma ya kai zuwa ga wani hali mai muni ƙwarai. Allah Subhanahu wa ta'ala yana nuna yadda gurɓacewan tunani da fahimta ta same su. Yana cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallahi qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ma'ana suna bauta ma wani wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala abin da ba zai iya cutar da su ba, ba kuma zai iya amfanar da su ba. Suna cewa waɗannan fa su ne za su cece mu a gurin Allah. A'a, to tambaye su mana, shin za su ba wa Allah labari ne abin da wani abu wanda shi bai sani ba a sama ko a ƙasa? Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka gabarin duk wani abu da suke haɗa shi da shi wurin bauta. Wannan a suratu Yunus kenan. A cikin suratul Zumar kuwa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Ala lillahi dinul khalis wallazina ittakhazu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Ma'ana, babu shakka addini na gaskiya na Allah subhanahu wa ta'ala ne shi kaɗai. Su kuwa waɗanda suke bauta ma waɗanda ba Allah ba suna cewa ai ba ma bauta musu sai domin kawai su kusanta mu da wani irin kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To mu sani cewa lallai Allah zai yi hukunci a tsakaninsu a cikin abubuwan da suke saɓani a kai. Lallai Allah baya shiryatar da mutane maƙaryata masu yawan kafirci. Sannan kuma suna ƙoƙari su samar ma wannan tunani nasu na bauta na ƙasƙanci da suke yi, bauta ma dutse da bishiya da makamantansu, suna ƙoƙarin su samar ma kansu da uzuri na tunani, suna cewa ai suna da wani uzuri, uzurinsu shine su ma fa ba su ne farau ba. Sun samu iyayensu ne a farko suna bauta ma waɗannan abubuwa, su ma suka bi su. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi yana cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ma'ana, idan aka ce musu ku zo ku bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na Alƙur'ani, sai su ce to ai mu dai za mu bi abin da muka samu iyayenmu suna aikatawa. To wai ka tambaye su, shin ko da iyayen nasu ba su da hankali, ba kuma sa fahimtar komai cikin abubuwan da suke yi, sannan kuma ba su shirya? Wannan ma wani dalili ne da ke nuna irin yadda gurɓacewan al'amura, kuma tabbatar da cewa duk sanda aka samu ƙaranci a tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki a cikin al'umma, to ɗan adam yakan zamo wani abu ne daban. Hankalin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bashi ya mayyaze shi akan sauran halittu sukan koma zuwa wani yanayi mara kyau, saboda zai yi amfani da su ne a cikin al'amura waɗanda ba su dace ba. Wannan ita ce sifa ta farko wanda yake suke bi, ma'ana suna yin biyayya ba tare da sun yi tunani ba. To idan iyayenka sun kasance a cikin kuskure, kai ka bi su? Idan jagororinka sun kasance a cikin abubuwan da bai daidai da ɗan adam ba, kai ka bi su? Menene dalilin da ya sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka hankali da tunani da ba za ka yi aiki da su wurin ci gaba da samun nasara ba? Babu shakka ɗan adam bai kamata ya miƙa gaba ɗaya ragamansa wurin biyayya ba tare da aiki da hankali ko kuma sanya tunani ba. Wannan shine abin da Musulunci ya zo ya karantar da mu, ya kuma tsaya tsayin daka wurin faɗakar da mu domin ci gaba da kuma samun nasara. Cikin abubuwan da suke faruwa munana idan aka rasa tauhidi, za ka samu irin yadda Alƙur'ani ya ba mu labarin abubuwan da suka faru a zamanin jahiliya, na irin yadda mutane suke yin wani katoɓara. Mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ‘ya mace da ranta ya haƙa rami ya binne, saboda kawai yana ganin cewa wai wannan ƙazanta ne, ko kuma za ta jawo mishi aibi, ko kuma ya shiga cikin talauci. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin Suratul Nahl yana cewa wa iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayamsukuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Ma'ana, idan an yi ma ɗaya daga cikinsu albishir cewa kai fa an haifa maka ‘ya mace, sai fuskansa ya yi baƙin ƙirin, ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa. Baƙin ciki da damuwa ɗin nan yana tunanin shin wai zai koma ne ya kulle kanshi a ɗaki ya daina fita cikin jama'a gudun kar a rinƙa nuna shi ana aibata shi cewa uban ‘ya mace, ko kuwa a'a zai ɗauki, ma'ana ya zauna cikin ƙasƙanci, ko kuwa zai ɗauki wannan 'yan macen ne ya saka ta a cikin rami. Duka dai abubuwa ne na baƙin ciki, sai ya zaɓi ɗaya, ko dai ya fito a aibata shi, ko kuma ya ɗauki yarinyar ya haƙa rami ya binne ta ko ya kashe ta. Duka waɗannan sun faru. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba da bayani akan waɗannan munanan abubuwa da suke faruwa idan aka rasa imani, wanda felan sun faru a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai riga ya bayyana ba.
Don haka Annabi da ya zo ya bayyana mana irin rahama da girman daraja da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ma ɗan adam, ya samar da annabi a cikinsu domin ya zamana wannan baiwa ta isa zuwa ga kowa ga kowa. Nan za mu dakata insha Allahu, sai a darasi na gaba za mu tashi daidai nan lokacin da muke bayani akan irin yadda mutane suke binne 'ya'yansu mata saboda wasu dalilai na jahiliya, saboda ɗan adam bai zamo ɗan adam ba a wannan lokacin. Sai a darasi na gaban idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.